Daga cikin filayen da Minista Wike ya ƙwace akwai na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da manyan mutane irin su kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Tajudeen Abbas da sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume. Sauran sanannun da ke cikin jerin sunayen waɗanda aka ƙwace wa filayen, a cewar sashen Pidgin na gidan rediyon BBC, akwai Sanata Shehu Sani da ya yi takarar gwamnan jihar Kaduna, da Sanata Dino Melaye daga jihar Kogi, da Sanata Rochas Okorocha daga jihar Imo, sai Sanata Abdul Ningi daga jihar Bauchi da tsohon alƙalin alƙalan Najeriya mai shari'a Walter Onnoghen. Kazalika, Wike ya umarci a ƙwace fili mallakin wata coci mai suna Methodist Church of Nigeria. A jimilce dai, ministan na Abuja ya umarci a ƙwace lasisin mallakar filaye 762, kuma ma'aikatar babban birnin tarayya Abuja ta kuma fitar da jerin waɗansu sunayen mutanen da suka biya rabin kuɗi na harajin mallakar filayen, inda ta buƙace su da su cika sauran nan da makonni 2 masu zuwa. Filayen daina a yankin Maitama na babban birnin tarayyar Najeriya, inda ministan Abuja Nyesom Wike ya bugi ƙirjin cewa masu filayen ba su biya harajin mallakar filayen na tsawon shekaru ba. Bayanai daga ma'aikatar kula da babban birnin tarayya Abuja sun ce filin da aka ƙwace mallakin gidauniyar Buhari ne da ake bi kuɗin haraji naira biliyan 1.2. Sanarwar ta ce bayan an ba mutanen damar sabunta takardun filayensu suka gaza yin hakan, ministan ya umarci da a ƙwace lasisin mallakar waɗannan filaye. Ma'aikatar kula da babban birnin tarayya Abuja ta dogara da cewa dokar mallakar fili ta shekara ta 1978 ta ce duk mutumin da ya gaza cika sharuɗan mallakar fili, gwamnati na da ikon ƙwace shi. Sai dai sanarwar bata ba da cikakken bayanin ko shekaru nawa mutanen suka kwashe ba su biya wannan haraji ba, sannan bata fayyace cewa ko shi kenan waɗannan filaye sun fita daga hannun masu su ko kuma za su iya ɗaukaka maganar zuwa gaba. Ba dai wannan ne karo na farko da ministan na Abuja Nyesom Wike ya ƙwace filaye ba a babban birnin. Ko a watan Satumbar 2023 ya sanar da ƙwace waɗansu filaye mallakin manyan 'yan siyasa, alƙalai, kamfanoni da ɗaiɗaikun mutane, ciki kuwa hada na Peter Obi, ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar Labour Party a zaɓen shekarar 2023. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.